Farra littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Farra littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda mu je na raka ki ɗebo ruwa. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Riƙe min mangoro na ni dai. Ta bata mangoron da sauri ta karɓa tana murmushi suka wuce. Shafa ta ce, Modibo ya ƙara tsare ki a hanya? Girgiza mata kai ta yi da sauri ta ce alaman a'a. Shafa ta ce, yauwa, duk ran da ya ƙara tsare ki karki nuna kina jin tsoron shi. Kawai ki ce ya kiyaye ki, ke ba kya son matsalan su Rakiya. Kin dai san yadda Rakiya ke son Modibo, ki kiyaye su. Gyaɗa mata kai ta yi alaman to tana murmushi. Duk ƙauyen nan Shafa kaɗai ce ƙawarta, ita kaɗai ce mai santa. Shafa akwai baki kamar reza, gata da ƙarfi, ta sha shigan mafarraɗin faɗa, har Rakiya ta ma duka akan fara don ta tsani yadda ma ake wulaƙanta yarinyar saboda ita kurma ce, ba ta da uwa da uba a ƙauyen. Son da take mata ne ma ya sa ma ba ta taɓa kiranta da asalin sunanta Farra, sai dai ta kira ta da kurma, don kowa ya ji ya ce yes, kurman ƙauyen su ce ƙawarta. Ke kurma, Farra ta ji an kira ta da sauri ta kalli Shafa da ta gama tana kallon gabansu. Ganin wasu maza su kusan shida gaban rafi suna zazzaune sun zagaye murhu suna dafa shayi yasa Farra ɗin ta tsaya cak ba tare da ta ƙara tafiya ba, kanta kuma a ƙasa. Bin su da kallo ita ma Shafa ta yi, su Modibbo ne da abokanan shi suna dafa shayi, gashi nan dai farare dogaye gashin su, kana ganin su kaga ƴan Fulani, duk sun bi sun ɗago suna bin su da kallo su ma. Ɗauke kai Shafa ta yi ta juya ta kalli Farra, hannunta ta saka ta kama hannun Farra ta ce, muje muje kin ji kurma. Binta Farra ta yi gabanta na faɗuwa don ko a hanya ce ta haɗa su da Modibbo to bala'i yake zama mata a gida, ballantana kuma har ta je inda yake. Wani dogon saurayi ne ya tashi tsaye fari kal da shi, kana ganin shi zaka san shi ne wannan Modibbo saboda yadda ya bi Farra da wani kallo kamar ma ya ga abinci, abinci ma na gargajiya gangariya. Yana sanye da manya-manyan kaya ne kalkal da su babu datti da ɗan dama dan baban shi ne dai mai gari ko suna da ma gashi kuma suna da kuɗi, gashi kuma shi ne magajin gari dan shi kaɗai ne ɗan mai gari namiji, duka yaran mai gari mata ne bayan shi kaɗai namiji. Ƙarasowa inda suke a duƙe gaban rafin yayi yana zuba mata hannuwa aljihu yana kallon Farra da ba ma ta gan shi ba. Hankali ya ce, Farra? Da wani irin sauri daga Farra har Shafa suka juyo suna kallon shi. Hannun Farra Shafa ta kama ta iza ta kan tulun da ke cikin rafin ta ce, riƙe tulun nan kurma. Sannan ta miƙe tsaye ta kalli Modibbo ta ce, Hamma Modibbo, kaga ba ma son bala'i kuma ba ma neman fitina, ka rabu da Farra dan Allah. Na san saboda ita kake kafa majalisa a gaban rafin nan dan ka san tana zuwa ɗiban ruwa. In har ma kana son kurma da gaske ba za ka dinga jaza mata bala'i ba bayan ka san Rakiya son ka take. Kuma ma Hamma Modibbo, waye zai barka ka auri kurma iye? Dan Allah ka fita harkar yarinyar nan, ka tausaya mata, ka fita daga rayuwarta, ka tausaya ma maraicinta. Haka mutanen ƙwarai suke, suna jin tausayin duk wanda ma yake buƙatan a tausaya masa. Amma dan Allah ka ji tausayin yarinyar nan, ka fita rayuwarta. Tunda take magana yake binta da kallo, sai da mata gama ya nuna kanshi cike da izgilanci ya ce, wai ni da ni kike Shafatu? Kwashewa da dariya abokanansa suka yi ganin rainin wayon da Modibbo ya ma Shafa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Modibbo, baƙin ciki take da ita kake so, da ita kake so ba ƙawarta kake so ba. Baƙin ciki take da ba ita kake so ba ƙawarta kake so. Wani mugun kallo Shafa ta mai, shi kuma Modibbo ya bi ta ta gefen Shafan yayi inda Farra take da take ƙoƙarin ɗaukan tulu da ya cika da ruwa za ta iza bisa kanta. Ganin shi yasa a tsorace ta saki tulun za ta yi baya da sauri Modibbo ya saka hannuwa ya ɗauki tulun ya riƙe yana kallon ta ya ce, zo nan, zo na iza miki. Girgiza mai kai ta a hankali kanta ƙasa ta ƙi zuwa. A hankali ya taka zuwa gabanta yana kallon yadda jikinta ke rawa, sannan ya ɗaura mata tulun a kai. Da wani bala'in sauri kamar ma mazari ta juya za ta wuce ya ce, ban sallame ki ba ai. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hannun shi ya tura a cikin aljihu sannan ya ciro ledan biskit na Oreo. Ɗazun nan ma aka kawo mai daga gari. Biskit ɗin nan daga binni ma ta shigo amma ya ƙi ci don ya bata. Wani murmushi ne ya ƙara ya san za ta fara san shi don babu wanda ya taɓa ganin irin biskit ɗin a ƙauyen nan.
Zuwa yayi ta gabanta ya miƙa mata ledan biskit ɗin, ta kalla sannan ta girgiza mai kai a hankali. Ya ce, "A biskit ne fa, daga binni ne a karɓo. Ko kuma na kama hannunki na sa miki tunda ba za ki amsa a hannuna ba." Shafa ta ɗan kalla kamar ma za ta fashe da kuka, ganin hakan ya sa cikin fushi ya ce, "Idan Shafa ke sa ki ta yi ki abu, to ta hana ki ki yi abu. Zan sa a kore su daga garin nan ma in har kika matsa a kanta." A kufule Shafa na tattauna baki ta ce, "Mafashi." Da sauri Fara ta miƙa mai hannu jin zai sa a kore su Shafa a gari. Gentle ya sa mata biskit ɗin yana murmushi sosai, da sauri ta wuce Shafa ta watsa ma dukkanin su harara ta wuce, shi kuma ya bi ta da kallo. Sai da suka ɓace sannan ya koma inda suke ya zauna yana murmushi. Abokanan shi suka ta cewa, "Wai kai me za ka yi ne da kurma a nan? Ga haɗaɗɗun 'yan mata nan bila adadin, ga su nan matan ƙauyen nan da ke mutunta ka. Kana ce ma kurma, kurma ma mara, mara galihu, don Allah ka duba fa." Wani kalan murmushi ne yana karɓan shayin da aka zuba mai a kofi, kamar ma mai tunani ya ce, "Kaf matan ƙauyen nan babu mai baiwar da kurman nan ke da shi." Muji ya ce, "Wannan gajeren gata, gajeren gajeriya kuma ga ta kurma. Wani baiwa ne ma tafi matan garin nan da shi? Haba haba Modibo, ko dai magani ta maka nema ni kan anya ma ba za a bincika ba kuwa?" Murmushi ya yi sosai ya ɗan kurɓi shayin sannan ya haɗe ya ce, "A radin Allah duka ƙauyen nan babu wadda ya kai kurman nan kayan alatu a jiki. A haka da wahalan da komi kaga kindirmon da take da shi kuwa, balle ma na ci gaba da bata daɗi, ina bata su kaza da biskit biskit irin na birni." Ya yi ɗan dariya yana sake kurɓan shayi. Tabe baki Muji yayi ya ce, "Kai ma ka san ko za ka mutu kana dai magajin garin nan ba za ta taɓa barinka ka auri kurman nan ba. Babu wanda ya san ubanta. An ce ƙanjamau ya kashe uwarta ma. Da ta gama tana shirin mutuwa ne ta tattaro da ita da yaran nata suka dawo nan ƙauyen, ta zo ta mutu a nan." Tabe baki Modibo ya sake kurɓan shayin, ya je ya jaye kofin daga bakin shi sannan ya ɗaga shi ya kalli abokanan nashi. Duk suke kallon shi suna jiran amsan shi da dan ma ya ba su amsa. Ɗan dariya ya ce, "Yo uban mai ma kuke so na faɗi muku? Wai ku kuna jiran na faɗi wani magana ko? Ku da kanku kun san ba auren ta zan ba. Hakan ya ba ku amsa. Manufa ta akan kurman nan. Ba ku buƙatan sake jin wani abu tunda na ce muku ba auren ta zan yi ba ko? Yanzu kan ba sai na ƙara gaya muku komai ba, ballantana har ku ce ba ku fahimta ba." Wani kalan kwashewa dukkaninsu suka yi da dariya suna tafi. Tanko ya nuna shi da yatsa yana kaɗa kai ya ce, "Modibo, Modibo an yi ɗan iska a wajen nan wallahi." Suka ƙara kecewa da dariya. Murmushi Modibo ya ce, "Gobe za ku kawo min ita ɗakina na gangare da ita idan duhu ya yi." Ha ba sai suka hau tafi suna murna. Muji ya ce, "Ka ce kai Modibo gobe, ka ce kai dai Modibo gobe kwanan ango lahiya launi kai da ‘yar kurmanka." Dariya Modibo ya ce, "Da safe gobe zan kawo mata kwai da cinyan kaza da shayi, na ba ta daɗi ta bani kindirmo." To jama'a, wannan littafin dai a ban gaya muku sunan marubuciyar labarin ba. A wacce ta samu rubutu wannan labarin ta rubuto muku shi ita ce M Shakur. Maman Shakur ce ta rubuta muku, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi a ƙarƙashin inuwar karatuna. Na ce muku na sadaukar da shi kacokam ɗin shiga Anti Amina. Saboda haka fatan dai ba za ku tambaye ni sunan marubuciyar ba, yanzu na sanar da ku sunan marubuciyar labarin Farra ita ce M Shakur, ita ce ta rubuta labarin. Wani magidancin mutum ne da akalla zai kai kimanin shekaru 59 zuwa 60 haka dai a duniya. Yana sanye da suit dark blue, yana sintiri cikin wani arnin haɗaɗɗen falo, yana kaiwa da komowa, ganin shi kasan akwai abun da ke damun shi. Daga gefen ɗakin kuma wajajen ƙofan shigowa falo wa'yansu bodyguard ne suna sanye da baƙaƙen suit da baƙaƙen glasses a idanuwansu. Duk suna tsaye ƙiƙam kamar sojoji, ka gansu za ka ɗauka ma samudawa ne saboda girmansu, ga tsayi ga kuma ƙarfi ga faɗi. Wayan da ke hannun ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ne ya hau ruri, hakan ya sa ya ɗaga wayan ya kalla, sannan ya ɗago kanshi ya kalli mutumin da ke sintiri a falo. Daidai shi ma mutumin da ke sintirin a falo ya kalli bodyguard ɗin ya ce, "Alhaji ne ko?
Cike da girmama ya ce, "Yes sir." Hannu ya miƙa mai yana ɗan sauke jin zuciya ya ce, "Give me the phone." Da sauri ya taho zuwa inda yake tsaye ya bashi wayan. Karɓa ya kai kunnen shi ya yi shiru da alaman yana sauraron abin da ake faɗa mai a ɗayan ɓangaren. Ajiyan zuciya ya sauke ce, "Yaya, duk inda ka ce mu je nan ne wajen shakatawa shi mun je, all of them baya nan. Yanzu ga mu nan dai mun ƙara dawowa gidan shi. Duk dai inda ya je dole a gida zai kwana." Shiru ya sake shi, sai can ya ce, "Eh, a can bayan bayan layin mu muka yi parking. Ba zai gane akwai mutane a gidan ba yaya. Kar ka damu, za mu dawo maka da Zain yaya. I promise I will not disappoint you." Da ɗan murmushi ya yi, sannan ya zare wayan daga kunnen shi ya ba mu bodyguard ɗin, sannan ya juya ya ɗaura hannayen shi kan saman kujera da yake tsaye a gefen ta, ya sake sauke ajiyan zuciya. Daga gani ka san akwai abin da ke damun shi. Sannan a hankali ya ƙara miƙewa tsaye yana gyara zaman agogon hannun shi. This is the ƙarfe 10, ƙarfe 3 da minti 27 PM. Tun wuraren ƙarfe 8 suka duro garin nan amma ba su ga yaron nan ba. Kamar daga sama suka ji ƙaran gate na buɗewa. Da sauri ya yi wajen window na ɗakin. Yana sa hannu a lips nashi yana kallon bodyguard ɗin alaman kar wanda ya yi magana. Sannan kamar ɓarawo ya ɗan ɗage labulen window ɗin kaɗan yana kallon tsakiyar gidan. Da yake remote gate ne, buɗewa katafaren gate ɗin ya yi da kanshi. Wata arniyan Ferrari 296 GTB ce ta danno kai cikin gidan. Wani irin ajiyan zuciya mutumin da ke leƙen ya sauke ya ce, "There we go. Alhamdulillah, Allah ya jefo ka finally. Yaya zai bar ni na sha ruwa da kyau." Ya ƙara gyara tsayewa yana leƙen kamar ma ɓarawo yake leƙowa. Kashe motan aka yi amma ba a fito ba. Girgiza kai mutumin da ke leƙen window ɗin ya ce, "Malalaci. Na san gajiya yayi, yanzu haka ma hutawa yake." Yana nan yana kallon motan kusan mintuna 10 sannan aka buɗe ƙofar motar. Damn, what a ride. Wata ƙofar motan sama, wato ƙofar motan sama yayi da aka buɗe. A hankali kaman ba a so sai ga wata black beauty leg da ke sanye cikin wani brown Tom Ford Wicklow logo side a sandals ya fito. Kumbun nan kafan nan nashi farare ne sol-sol kamar ana gyara su da chalk and milk, tsabagen kyansu. Kafafuwan sai da masu kai kusan mintuna guda a waje sannan a hankali wani dogon cikakken lafiyayyen matashi ya fito daga cikin motan yana ba ma window baya yana mai da kofan motan yana rufewa. Wani off-white ce jagu legality Bermuda short ne a jikin shi da ya tsaya mai iya gwiwa wadata da wata AMI Paris brown a kai. Kana ganin kayan da ke jikin shi from leg to head designers ne. Juyawa a hankali yana ɗan yatsi na fuska saboda rana da ya hasko masa fuskar shi. Bakin shi na tauna cingam kwas kwas kwas. Wani kyakkyawan black beauty guy ne da ke da wasu irin jajayen lips. Yana da manyan idanuwa da kuma dogon hanci. Gashin kanshi a kwance. Sajen shi suna wani shining, sai dai gemun nan da ya ɗan tara wanda kana kallon gemun zaka san na 'yan iska ne. Dan gefe ɗaya baƙi, gefe ɗaya kuma fari. Ya yi dyeing rabin gemun. Yana da cikan jiki da full guy ne, bai da mara ma ko kaɗan. Ka gan shi zaka ɗauka ma all these black American rappers ne. Rappers ne. Fuskan shi ya ɗan shafa zuwa gemun shi da ya ɗan ja, sannan ya sake yatsina fuska ya fara tafiya a hankali kamar baya so zuwa katafaren only flat da ke kurmemmen gidan da ke nan da glass door. Yana kai gaban glass door ɗin, passport ɗin shi ya saka a sannan ya tura ƙofan ya shiga ciki. Cak ya tsaya yana bin mutanen da ke ɗakin da kallo one after the other. Kafin idanuwan shi ya sauka kan mutumin da ke tsaye wajen window da ya juyo yana kallon shi. Murmushi akan fuskar shi, ɗaure fuska ya yi tamau kamar ma bai san wane ne ba. Murmushi kamar ma bai san menene murmushi a duniya ba, sannan ya wuce ciki yana tafiyan a gajiye ya ci gaba da tauna cingam ɗin shi. Ya yi hanyar dining. Da sauri magidancin mutumin nan ya bi shi ya ce, "Zain, yanzu uncle ɗinka bai da darajar gaisuwa ma a wajenka?" Kamar ma ba da shi ake magana ba. Ko juyowa ma bai yi ba, ya kai gaban lafiyayyen fridge ɗin da ke dining mai kama da madubi. Hannun shi ya saka ya buɗe fridge ɗin, ya saka hannun shi zai ciro bottle water. Cikin wata kalar lazy voice ya ce, "What do you want, uncle?" Ya yi magana yana buɗe marfin gorar ruwan ya tofar da cingam ɗin bakin shi. A nan ƙasa ya kafa ruwan a baki yana sha.
Kallon shi mutumin da ya kira da uncle yake yi kamar ma ya ga abun kallo, sai da ya ga ya shanye ruwan tas, ya jefar da goran da marfin duka a ƙasa kamar wajen bola ne. Kamar ma bola haka yi ma wurin. Goran da su cingam ɗin duk ya zubar a ƙasa. Uncle ɗin ne ya bi da kallo, sannan ya kalle shi ya ce, "Zain, babanka ya ce na zo na taho da kai Najeriya." Da wani irin sauri ya kalli uncle ɗin nashi, fuskar shi ƙarara ya nuna ɓacin rai. Ɗauke kai ya yi a zuciya ya ce, ya fice daga dining ɗin ya ce, "I'm not going anywhere, uncle. Ka kwashe yaran nan naka daga kamin ka bar min gida." Ya yi hanyar ƙofa zai fita, da idanuwa uncle ya ma bodyguard ɗinsa alama su tare ƙofa. Hakan ya sa suka yi wajen suka tare kofan dukkaninsu su shida ɗin. Cak ya tsaya yana kallon su, ran shi a bala'in ɓace. Hakan ya sa cike da ɓacin rai ya wani irin juyawa ya kalli uncle ɗin nashi yana mai kallon, "What is all this?" A natse uncle ɗin ya ce, "It is an order, Zain, daga mahaifinka. Ba za mu taɓa barin garin nan ba sai da kai. So get packing, mu wuce kawai." Rumtse idanuwan shi da ƙarfi saboda takaici yanda ran shi ke tafarfasa a zuciya, wani irin bal da flower vase ɗin da ke kan center table na falon, wanda aƙalla kuɗin shi zai kai kimanin naira miliyan 5. Ji kake ruƙuƙuƙwas ƙaran fashewa, sannan wani irin wucewa a zuciya yayi ya faɗa kan lumtsatsen kujeran falon ya zauna, jikin shi na ɓari saboda fushin da yake hannun shi na rawa. Ya tura cikin aljihun hoodie ɗin shi wani haɗaɗɗen kwali ya ciro na Doubletree. Kaga kwalin nan ba za ka taɓa sanin taba ba ne, za ka ɗauka ma wani cakulan ne, ashe ma taba ne na 'yan gayu. Kara ɗaya ya zaro, sannan ya ɗauki wani very cutie lighter. Daga nan center table ɗin shi ya kunna taban ya zauna yana fuzar da hayaƙi, sannan ya ɗauki wayan shi, wani custom made iPhone 13 ne da aka yi shi da gold. Ya yi dialing number da ya saving da Papa. Ringing ɗaya aka ɗaga, kamar jira yake, miƙe tsaye cikin fushi sosai, still karan taban nan na hannun shi ya ce, "What is the meaning of all this, Papa? Are you baby sitting me now ne or what exactly? I am a kid? Ni za ka aika a ɗauko maka tun daga Najeriya? Papa? Ni? I am." Muryarsa tana harɗewa tsabagen baƙin ciki, ya buɗe baki ya ce, "Am I some toy to you? Ko ina krici da zaka wani aiko a ɗauko ne? A ɗauko papa?" Yayi magana yana jefar da karan taban hannun shi don baya ma barin shi yayi masifa da kyau tsabagen baƙin ciki. Da sauri uncle ya ƙaraso ya take taban yana murje ta da takalmin shi kafin nan ya ja gobara a cikin gidan. Sannan ya koma inda yake tsaye yana kallon Zain ɗin da wayan ke kunnen shi, ko kyafta ko kafara ba zai yi ba idan ya rantse ya san lallashinsa ya yake yi. Kaga yadda yake ma mahaifin nashi masifa, zaka ɗauka da wani mate ɗin shi yake magana, tsabagen ma ya sakartar masa. Sun kai kusan mintuna 20 suna wayan, sannan ya kalli uncle ɗin nashi ran shi a ɓace ya wani jefar da wayan tashi a wulaƙanci ƙasa. Uncle ɗin ya bi wayan da kallo, sannan kawai da ya girgiza kai ya duka ya ɗauki wayan yana bin wayan da kallo da har ma ta tsage saboda yadda ma ya jefar da ita da bala'in ƙarfi. Sannan ya kai wayan kunnen shi yana sauraron abun da yayan nashi ke faɗa mai. Cike da girmama ya ce, "To yaya, insha Allah yaya, yanzu ma za mu taho yaya Tom, I promise." Ya katse wayan kafin a hankali ijiye wayan kan kujera kusa da Zain ɗin da ke huci, sannan ya wuce upstairs. Wani ɗaki ya buɗe da za ka ɗauka ɗakin gwamna ne. Komi a gyare, akwati ɗaya ɗauka ya shiga haɗa mai kaya wanda ya san akwai. Kawai dai wahalar da kanshi yake don ma kawai dai a faranta ran yayan ne ya sa shi yin wannan aiki, don ma ba saka kayan ma zai ɗin zai yi ba. Tas ya haɗa kayan, sannan ya ɗauki wani baset bargo mai bala'in laushi ya riƙe hannun shi ya fito, ya kira wani bodyguard ya zo ya karɓa ya fice da shi tsakiyar gida. Wani ya biyo shi suka je suka kwaso motocin da suka yi fakin can zuwa gida, aka jera komi a mota sannan suka dawo. Uncle ya dubi Zain ɗin da ke zaune inda yake akan kujera ya gida da kujera, idanuwansa a lumshe ya ce, "Let's go Zain, everything is set." Dan buɗe idanuwan shi kaɗan yayi ya kalli uncle ɗin nashi sannan ya ce, "I need 5 minutes." Wani irin ijiyan zuciya uncle ya sauke. Yana kallon shi kawai irin kallon nan na babu yanda ka iya da mutum.
Yana tsaye a kan shi sai da mintuna 5 ɗin ya cika daidai, sannan Zain ɗin ya tashi. Ko motsi ma bai yi ba. Sanda mintuna 5 ɗin ya cika, sannan ya ce masa mintuna 5 ɗin ta yi. Ko motsi bai ba, kuma ma sarai ya san yana jin shi. Hakan ya sa ya kalli bodyguard ɗinsa ya ce, "Ku zo ku ɗauke shi." Bude idanuwan shi da sauri ya yi musu wani mugun kallo, sannan a zuciya ya miƙe tsaye ce, "Duk wanda ke son rasa aikin shi yau ya zo ya taɓa ni ya gani." Sannan ya wuce fice daga ɗakin rai a ɓace. Bodyguard ɗin suka bi shi a baya da sauri. Uncle kuma ya tsaya ya kwaso duk wani abun da ya kamata. Haka ya kashe duk abun da ya kamata ya kashe na gidan, sannan ya fito rike da wani backpack na 'yan tarkacen abubuwan Zain ɗin. Ya kulle ɗakin ya wuce wani babban jeep da ya san nan ne Zain ɗin ma yake ciki. Bodyguard ɗin ya buɗe mai kofa ya shiga ya zauna kusa da shi. Ɗauke kai Zain ɗin yana kallon hanya, ko kaɗan ma baya son wannan tafiyan ma, babu ma yanda zai yi ne kawai dai, he so hot. Cikin wani irin fushi da neman bala'i ya ce, "Where is my headphone, uncle?" Da sauri uncle ɗin ya shiga buɗe backpack ɗin ya ce, "Gashi nan na ɗauka maka, cause na san you will ask for it." Ya yi maganan yana cirowa yana miƙa mai. Wani irin fisgewa ya daga hannun shi, sannan ya ɗauke kai cikin kunkuni ya ce, "I hate this old man." Sarai uncle ya ji shi, murmushi kawai yayi yana girgiza kai irin na manya, ya ciro wayan shi yana daddannawa. A haka suka kai airport ɓangaren PG. Buɗe musu motan aka yi, Zain ya fara sauka daidai da wayan shi bai ɗaga ba, ya bar shi kan kujera. Duk uncle na lura, ya san neman abun da zai hana su tafiyan nan yake at all cost, kuma ma hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Da kanshi ya tattara mai duk wani abun da ya san zai ɗauka da komi har da wayan nashi, sannan ya fito daga motan. Bodyguard ɗin suka rufe mota suka wuce wajen jirgi. Zain shi har ya shige. Shiga uncle yayi ya gan shi zaune kan three-seater chair jirgi. Yake shingida, ya lumshe idanuwa kamar ma mai ma bacci da ke komawa gado. Bargon shi uncle ɗin ya karɓa daga hannun bodyguard ɗin, ya zo wajen ya ajiye masa a gefen shi, sannan ya ijiye mai jakan tarkacen shi. Sai da ma suka gama komai sannan huɗu daga cikin bodyguard ɗin suka ma uncle ɗin sallama suka wuce. Shi kuma uncle da wasu two bodyguard ɗin suka nemi waje suka zazzauna, kowa ya saka seatbelt nashi. Wata Moroccan air hostess ce ta fito cikin turancin nan nata na Arabs ta gaida su uncle ɗin, sannan ta kalli Zain da kenan kamar ma yau bacci. Kamar yayi bacci ta ce, "Sir is sleeping? I think we ready." Sannan ta juya don kallon ƙofa. Zain ya ɗan buɗe idanuwan shi kaɗan yana bin bambam ɗinta da kallo da short skirt da ta saka, sannan ya ɗan yatse na fuska ya buɗe idanuwan shi tas ya kalli uncle cikin fushi ya ce, "Where is my phone? Kuma I am hungry." A natse uncle ya ce, "Ga wayanka nan a jakan da ke kusa da kai. Abinci, we are about to take off. Let's take off sai ka ci ko?" Da sauri fuska ya kalli jakan, ba zai ma iya buɗewa ba ya ɗauki wayan. Hakan ya sa uncle ɗin ya ce ma bodyguard ɗin, "Give him his phone." Tashi yayi ya zo ya buɗe jakan ya ɗauki wayan ya bashi. Karɓa ya ce, "With the headphone." Ciro headphone ɗin yayi ya bashi ya karɓa yana makalawa a kunnen shi. Shi kuma bodyguard ɗin ya maida jakan ya rufe, sannan ya tashi ya koma wajen zaman shi. Air hostess ɗin ta rufe kofan jirgi, sannan ta dawo ta zauna akan kujeranta da ke facing mutanen jirgi, tana kallon Zain da ke taɓe taɓe taɓen wayan shi na ɗan yana ta ɗan murmushi. Sai ta yi ɗan murmushi ta daina kallon handsome black Nigerian rich boy ɗin da kowa na jirgin uban yaron yake ma aiki, hatta ma pilot ɗinsu, don jirgin nan ɗaya daga cikin jiragen baban shi ne. She has been hearing labarai daban-daban kan only Don ɗin boss ɗinsu, kan baya ji menene menene, but bata taɓa dai sani ba he's this cutie, sexy and handsome ba. Kalle shi don Allah, jibiyan da yake abun da ya so kuma dole a bi shi. Wayannan ma bayan da ya iya ne shi, wayannan ma bayan da ya iya ne shi ma halama cewa ma zai yi a riƙe mai ita. Taɓawan ne kawai zai rinƙa yi, amma in ba don haka ba da wallahi tallahi yanzu hakan nan ma tana hannun wani tana riƙewa. Wannan fa duk tana yi da yarenta na Arabic ne ko kuma da Turanci ne take faɗa zuciyarta, ne kuma da ɗan ƙwarmato na je nake ƙwarmato muku shi nake faɗa muku. Kada ku manta fa littafin nan sadaukarwa ne zuwa ga Anti Amina.
Ban sani ba ko tana nan a Francisco ne, ko tana nan a Japan ne, ko tana nan a Korea ne, ko tana nan a Kano ne, ko tana nan a Kaduna ne, ni dai ban sani ba. Anti Amina, ko ma ina ne wannan labarin ya riske ki, ke dai wannan littafin sadaukarwa ne na yi miki shi. Allah Ubangiji ya ƙara rufe asiri, Allah Ubangiji ya ja kwana, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.